To ranka daɗe, masu kallo za su ji da wanda suke tare. Duk da ba baƙon fuska bane ba.
Gaskiya ne, masha Allah. Ko da nake ni ba baƙo na wurin ka sai da 'yan kallo ba?
Da 'yan kallo su kansu ai.
Cewa masha Allah. A sunana Honorable Jafar Ango Marafan ya kana Jawoki. Kuma kwamishina ne na harkokin wasanni da matasa na jihar Nasarawa.
Na'am. To mai girma kwamishina, ga shi a ranar Lahadi, wannan Lahadi mai zuwa, wato za a karrama wasu magoya bayan dambe kuma masu kallon dambe, musamman shugabanni na ƙasa baki ɗaya.
Masha Allah.
Wannan kuma na nuna cewa wani yunƙuri na kake nuna cewa irin ƙoƙarin da kake yi ga nuna goyon baya ga wasannin na matasa ke yi, wanda ka je ka gani wa idonka. Me za ka ce dangane da wannan karramawa da kuma abin da ya ƙara jawo hankalin naka?
A ƙashin gaskiya, ranar gaskiya ba abin da ce sai ce na gode Allah da kuka fifita shi wannan goron namu mai suna Injiniya A. Sule. Kuka sake nima ba ku banna baya ba, kun karɓi na hannu biyu a wurin, domin ba wani abu bane mu da muka yi shine na farko abu ɗaya ya ƙara tozarta ni, ya ƙara guzarta ni, ya ƙara ba ni ƙarfin gwiwa kusanta da ku. Kuma duk kullum duk lokacin da kuka ce za ku gayyace ni, insha Allah zan je. Saboda me? Lokacin da ake zanga-zangar nan, ƙungiyar 'yan dambe da gargajiyar nan gaba ɗayansu suna cewa ba su son tashi tashin hankali, suna cewa wannan gona namu ina aiki da ake so, suna tare da shi 100%, suna cewa suna tare da shi, kuma duk wani abu zai yi nan tattalin hankalin da ta da hankalin jama'a ne don zo a rusa rayuka, a taɓa ɓance, a ta sassace bakwaci. To wannan gaskiya ba ni da gaske ba wasa ba, ya ba ni zuciyar da na je kai ina jin ko kuna yanin ne zai ana tafiya, mutane dan na tafiya sai na tafi. Barantana ma a ƙaramar hukumar Karo nan wuri na kenan. Ko daga shi mutumin na sakataren, wato Barsa Arziki Ɗan Ladi, shi ma ɗan Karo ne, ya an yi bashi, an bashi labari, kuma abin yana cizon harshe, yana cizon yatsa hannu, yana cizon yatsa cewa kai gaskiya.
Amma yanzu To yanzu gashi za Za a ƙara maimaita wani taron makamancin wannan kuma a nan dai gidan damben Idris Ɓamɓarewa a Marabar Yanya.
An yi bashi.
Mai kake ga wani albashir kenan ake wa al'umma, musamman ganin yadda wancan lokacin kai ta karrama matasa na 'yan damben da nuna yabawa da irin ƙoƙarin da suka yi na wasan da aka kwashe aka gudanar a gaban ka?
Ai raga wani rushin naka ya nan kamar da ya sama, sai raga ana cewa ai shi baya buguwa. Na farko tukuna abin da ba maki cewa akwai da kai kanshi ina kanshi ke barwa ba a buga duk tsimi ya tashi ana da yakon ba shi sai sha kai. A gaskiya abin ya bara, amma shi kuma ba zan je ne kadai ba, insha Allah. Akwai sakatare na, kamar da na faɗa, wato permanent sakatare Barsa Azik Dan Ladi, dan Karo ne shi ma, kuma shi ma mai son wasanni haka ne, mai sa jan ra'ayin jama'a ne. Da shi darakto ina na gefen harkokin kuɗi, kana jina?
Daraktan kuɗi.
Eh, insha Allah shi ma za shi insha Allah. Da wasu kwamishina na, insha Allah zan ja ra'ayin su su tafi. Akwai mai ba gwamna shawara fannin wasanni, saurayi ne shi ma, ba mamaki mai ya tashi killa ma ɗaura mishi hannu.
Shi ma da wannan gidan.
Eh, a wurin lokacin zamu je ta insha Allah.
Wato gidan Ɓamɓare ya ƙara samu sababbin 'yan wasanni kenan.
Ai Bambarewa ya bambare mutane da yawa na jin, domin gaskiya ba kai akwai wanda suka ta kira ne waya ban gaice su ba. So kuma wani lokacin insha Allah zan gaice su, saboda muna son duk abin da shi gona ya sha gaya mana cewa duk abin zai kawo zaman lafiya da cin gaba, a gaskiya misala yana tare da mu 100%. Kuma baccin wannan wanda ku yi na Karo, wanda za ku zo ku yi na jihohi shida ko bakwai, da Katsina, su Kano, su Lagos, duk wanda suke cikin ƙungiyar damben na gargajiya za ku gaice su. Kuma mu da shi sakatare na, wata famin sakatare Barsa Azik Ɗanladi, mun same shi, mun mishi bayani cewa ga abin da aka yi mishi, an ba da award, ka gane. Kuma gaskiya abin ya bamu armashi, da kuma gaskiya abin alfahari ne mu ce mun ɗaura muku, mu ƙara daddada muku cewa za mu ba ku goyon baya. Kuma gwamna ya yarda cewa ya yarda jihohi ko bakwai ne ko takwas ko jihohin Najeriya gaba za su zo nan, shi a shirye yake.
Zai karɓe kwano biyu, tunda abin ne na matasa, kuma kowa da yanayin sana'ar shi. Mai kwan zama haka kawai haka kawo irin ɗauke ɗauken wani abin da ba naka ba, haka dole ne a ba ku himman wannan abin. Kuma shi sa gwamna kullum kullum yomin sai ya tare da matasa. Kuma yake faɗa, na ji a BBC na faɗa cewa gwamnan talaka, kuma haka ne. Gwamnan ne wanda bai da girman kai, zai saka kashi ƙasa ka kira shawa akwai damuwa na gaskiya, ba wai za ka karya mishi ko na ba, ya saurare ka. Abin da bai fi ƙarfi shi ba zai yi, zai gama zai yi. Abin da ba zai yi ba zai gama gaskiya. Gona ne wanda ba ya son cuku-cuku, ba ya son kumbiya kumbiya, mutum ne mai in ya ce gabas gabas ne.
To haka sai mun ganka a ranar Lahadi shi za Tawagarka.
Insha Allah. Wannan wanda zan zauna nan zan zauna.
Ta ba da insha Allah.
Don akwai wuri da na ga 'yan jarida suna tare wuri.
To ai da ba ta
Ina son duk nishi ɗaya da nake buga tana tasowa ana tare na gani.
Saboda godiya.
Na gode, Allah shi kai mu.
Amin, godiya.
Masha Allah.